Da garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 12 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiyya. Za mu ɗora karatun da muke gudanar da shi a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin makarantar Nurul Islam, Ma'ahad Nurul Islam, wadda take cikin anguwar 'Yan Tukwane, cikin garin Kaduna State, Nigeria. Muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da za mu faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda za mu yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana. Idan ba mance ba, ‘yan uwa, a tafsirin jiya mun tuƙe ne inda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Idh qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin." A yau za mu tashi faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: "Wassa biha Ibrahim", ko "wa ausa biha Ibrahim". Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am, Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun." A qira'a ta al-Imam Nafi al-Madani, tare da shi da Abu Ja'far al-Madani da Abdullahi ibn Amir ash-Shami, kamar yadda al-Imam Shatibi ya ishara haka, wa wassa biha kama'tala, ko wa ausa wa wassa biha kama'tala. Waɗannan ƙurra'u suna karantawa da wa ausa, wa ausa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. A ta ɓangaren ma'ana, da wa wassa, wassa da ausa duka ma'anansu ɗaya, duka yare ne daga luga ne daga lugan Ƙuraishawa. Wato ta ɓangaren ma'ana babu bambanci. Haka malamai ma'abuta taujihi na ƙira'at suka yi ishara haka. Wa wassa biha, wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya yi wasici da ita, ko wa ausa biha Ibrahim, wato ya yi wasici da ita. Ita mai kenan? Almilla, cewa wannan addinin nasa da ya ishara a yi riko da ita, wanda jiya muka yi bayani a lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ce masa: "Idh qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin." Shi yasa wasu malamai suka ce biha, wannan damirin yana koma ma kalmomin da suka rigayi wannan aya. Wato a lokacin da Allah Subhanahu wataala ya ce ma Annabi Ibrahim ka miƙa wuya, alaihi salam, ka miƙa wuya, wato karɓi musulunci, Annabi Ibrahim bai yi sakwa-sakwa ba, bai yi wani a ɗan abin nan ba, ja da baya ba. Mubasharatan sai yake cewa: "Qala aslamtu li rabbil alamin", wato na miƙa wuya ga ubangijin talikai. To kalmomin da ya ce "qala aslamtu li rabbil alamin", ita ake nufi da wa wassa biha, wato yayi wasici da ita waɗannan kalmomin. To idan muka ɗauki cewa biha yana koma ma almilla, wato addini, ko kuma kalmomin da ya ce "aslamtu li rabbil alamin", duka abu ɗaya ne, babu bambanci. Tunda kalman da yake cewa ni na miƙa wuya, na karɓi addinin musulunci, shine dai almilla ɗin, shine ɗin addin ɗin, wato addininsa. To saboda haka sai Annabi Ibrahim ya yi wasici ga 'ya'yansa, banihi, 'ya'yansa ga baki ɗaya, yake cewa wannan tafarki da nake kai, da nake kansa, wato kuma ku zarce, wato ku dinga tafiya akan wannan tafarki wanda zan bar maku, wato na riko da addinin musulunci kenan. Kamar yadda na rayu a wannan addini na addinin musulunci, ya ku ‘ya'yana, ina muku wasici da wannan addinin, kuma ku riƙe shi hannu biyu, kada ku yi sakwa-sakwa da shi ko kada ku yi wasa da shi. Shine wasicin da Annabi Ibrahim ya yi ma 'ya'yansa, wato riko da addinin musulunci. Shi shi kaɗai ne? Wa Yaqub, haka shi ma Annabi Yaqub ya yi wasici, wato da riko da addinin musulunci. Shi ma Annabi Yaqub yake cewa: "Ya baniya, ya ku ‘ya'yana, Wannan ya abna'i ne, asali daga ya abna'i ne, wato ya ku ‘'ya'yana. Amma wannan siga ce na tausayi wanda ana so uba ya dinga yi ma ‘'ya'yansa magana da siga na tausayi. Wannan yana ɗaya daga cikin hikima na da'awa. Haka shi ma malami mai kira, wato mai da'awa, dukkan kalman da zai yi amfani da ita ta fa'idantar da tausayi da kuma janyo mutane, wato zai iya amfani da wannan kalmar. Haka tsakanin uba da 'ya'yansa, haka mahaifiya da 'ya'yanta, dukkan kalmomi na tausayi wanda zai sa 'ya'yan nan su dinga kusantowa zuwa ga mahaifi, ya gamata mahaifinsu ya dinga amfani da waɗannan kalmomin. Yana ƙara danƙon soyayya tsakanin uba da 'ya'yansa, haka tsakanin uwa da 'ya'yanta, idan ya kasance wato mahaifi yana amfani da irin waɗannan kalmomi. Sai Annabi Yaqub yake cewa ya baniya, ya ku 'ya'yana, wa ku waɗannan 'ya'yana ɗin, inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Allah subhanahu wataala ya zaɓa maku wani addini. Addini anan malamai ma'abuta ilimi sun yi saɓani, me ake nufi da addini anan? Zance na farko shine addini wanda kowa ya sani, wato musulunci. Inna Allah astafa lakum ad-din, wato inna Allah astafa lakum al-islam, lalle Allah subhanahu wataala ya zaba maku musulunci ya zama na addini gare ku. Zance na biyu shine Allah ya zaba maku wato a aiki mai kyawu ko ibada mai kyawu, wato shine wannan abin da nake maku wasici da shi. Zance na uku shine addini ana nufin jaza, wato sakamako. Amma dai duka babu cin karo a kalmomin gabaki ɗaya. Wannan ikhtilafin ana kiransa ikhtilafu tanawwu, wanda muka yi bayani cewa sabanin da malamai suke wajen fassara ayoyi baya wuce saɓani guda biyu, imma da ikhtilafi ya kasance tadad ko kuma ikhtilafu tanawwu. Idan ya kasance ikhtilafu tanawwu ne, abinda malamai ma'abuta ilimi suka ce shine a fassara ayoyin da waɗannan maganganu shi yafi dacewa. Amma ikhtilafu tadad ba zai yiwu a ce dukkan maganganu a fassara waɗannan ayoyin da su ba, saboda opposite ne suke zuwa. Misali da Allah yake cewa wa hum yujadiluna fillah wa huwa shadidul mihal. Kaga anan wasu malamai suka ce kafirai ake nufi, wasu suka ce ana nufin musulmai muminai. Kaga idan ka ɗau kafirai ka fasara ayan da shi, ba zai ka fasara ayan kuma ka ce ko kuma muminai ba ko musulmai, tunda kafiri da musulmi ba za su haɗu a wuri ɗaya ba. To wannan shi ake kira ikhtilafut tadad. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, illa wa antum muslimun. Annabi Yaqub da Annabi Ibrahim dukan suke wasici ga 'ya'yansu cewa kada ku mutu face kuna musulmai, wato kuna masu miƙa wuya. Wannan fala tamutunna a la'anan annahiya ce wanda kowa ya san aikin da take a larabci, wato tana yi ma fi'ilul mudari wato aljazm ɗauri. To amma anan fala tamutunna sai kasance mun samu nun almushaddada, amma kafin nun mushaddada littawkid akwai nun aljazima, saboda haka la sai ya kasance ta yi aikinta. Kada ku kuskura ku mutu face kuna masu miƙa wuya, abinda ayan take nufi kenan. Kada ku kuskura ku mutu face kuna masu miƙa wuya, kuna musulmai. Shine fala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada ku mutu face kuna musulmai, kuna masu wato miƙa wuya. Shi yasa malamai waɗanda suka yi nutso wajen karantar da Alƙur'ani mai girma, wato rera shi da ƙira'at nasa da riwayoyi, sai suke cewa akwai ilimi da ake kira annabratus sautiyya, kamar yadda akwai ilimi da ake kira ilmul maqamat. Wannan muna da maqamul ash-Shatibi, muna da Hijazi, muna da Asiqa da sauransu. Kamar Sheikh Muhammad Siddiq al-Munshawi, kun ga a fage na wato ilimi na Alqur'ani, na karatun Alqur'ani, yana karatu da maqama da ake kira tasiqa, al-Sheikh Siddiq al-Munshawi. To wannan ilmun nabarat ilimi ne wanda ake karantar shi a faculty na Alkur'ani mai girma, ga duk wanda ya takhassus na Alkur'ani mai girma, musamman wasu jami'o'i na duniya. Wato ilimi ne mai zaman kansa, ana kiransa ilmul aswat. Ƙarƙashin ilmul aswat ake karanta abin da ake kiransa ilmun nabarat sautiyya. Duk da wasu malamai wanda ma'abuta ilimin Alkur'ani suna inkarin wannan ilmul annabarat da maqamat, musamman maqamat.
Daga cikin mu'asirun, ire-iren su Sheikh Ayman Suwaid, ba sa ganin wato ilmul maqamat da nabrat sautiya, amma wasu kuma suna rangwame ga koyon ilimi na me, wato na annabrat, ilmul aswat, amma maqamat din ne ba sa ganin halastinsa. Ina fata ana tare da ni. To ire-iren wannan wuri, idan mutum ya zo karanta shi, ana so a sautinsa ya karanta shi kamar da hani: fala tamutunna, fala tamutunna. Ba za ka ce fala tamutunna ba. Idan ka ce fala tamutunna, ma'ana baka hi kayan to ma'ana ba, sai dai ka ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, wato kamar kai kana masu hani kenan, kada ku aikata. Ina fata ana tare da ni. Wannan wani ilimi ne mai zaman kansa a ɓangare na Alkur'ani mai girma. Face kuna masu miƙa wuya, wato muslimun. Wasu malamai ma'abuta ilimi suka ce kada ku mutu face kuna masu miƙa wuya, kuna masu kyautata wa Allah subhanahu wata'ala. Zance na biyu, kada ku mutu face kuna masu ikhlasi a addinin ku na musulunci, wato musuluncin da kuke yi kuna yin sa ne domin Allah subhanahu wata'ala. Zance na uku, kada ku mutu face kuna miƙa al'amuranku baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan duka babu cin karo a ma'anonin nan gabaki ɗayansu. To wannan ma'ana ayan nan kenan a dunkule da muka karanta. A farko, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, abin da nake so ku sani shine Abul Arab kuma Abul Isra'il, shine uba na Larabawa kuma uba na Isra'ila ga Isra'iliyun gabaki ɗaya. Da ce Isra'il su ne ‘'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. To shi Annabi Ibrahim shine uban annabawa gabaki ɗaya, tunda shi Annabi Ibrahim shine wanda ya haifi Annabi Ismail, kuma ya haifi wa Annabi Ishaq. Shi kuma Annabi Ishaq shine wanda ya haifi Annabi Yaqub. Shi kuma Annabi Yaqub shine wanda ya haifi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To kun ga shi yasa kamar yadda hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo cewa Annabi Yusuf nabiyun karimun ibnul karim ibnul karim ibnul karim. Shi annabi ne, babansa annabi ne, kakansa annabi ne, kakan kakansa ma annabi ne. Ina fata wadih. To su wato Isra'il suna tukewa ne zuwa gawa Annabi Yaqub. Shi kuma Annabi Yaqub yana tukewa ne zuwa ga Annabi Ishaq alaihi salam. Amma su Larabawa fa, wato tsatsansu yana komawa ne zuwa ga Annabi Ismail alaihi salam. Ina fata farko an gane wannan mas'ala. Tayyib. Mas'ala ta biyu shine Annabi Ibrahim alaihi salam, shi lokacin da ya yi hijira zuwa ga Makka, Makkatul Mukarrama, ya zo ya zauna Makka, ya taho ne tare da ɗansa na farko, shine Annabi Ismail. Malamai ma'abuta ilimi suka ce lokacin da ya zo da Annabi Ismail, lokacin yana ƙarami, ana shayar da shi. Wasu malamai ma'abuta ilimi suka ce yana ɗan shekara 2 Annabi Ismail, tunda ai Annabi Ibrahim mutanensa sun tsangwame shi sosai, ya sha wahala da su. Yake cewa inni zahibun ila rabbi sayahdi rabbi habli min as-salihin fabashsharnahu bi ghulamin halim ko alim. Na'am, halim shine wa? Shine Annabi Ismail. Ina fata an gane. Kuma shine dabih, wato wanda yayi mafarki cewa Allah subhanahu wataala ya ce ya yanka sa. To lokacin da ya taho Makkatul Mukarrama, ya taho tare da Annabi Ismail alaihi salam, yana ɗan ƙarami ana shayar da shi. Wasu malamai ma'abota ilimi suka ce yana ɗan shekara 2, wasu suka ce yana ɗan shekara 14. Mahaifiyar Annabi Ismail ita ce Hajar Alqibtiyya. Kuma Annabi Ismail shine wato babban ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Malamai suke cewa tsakaninsa da ɗan uwansa Annabi Ishaq, wasu malamai suka ce shekara 14, shekara 14.
Wato bayan da aka haifi Annabi Ibrahim, Annabi Ismail afwan, kafin a haifi Annabi Ishaq, tazaransu shekara ɗaya har guda 14. Wannan shine zancen da wasu malamai ma'abuta ilimi suka tafi a kai. Sannan Annabi Ismail ya yi rayuwa shekara ɗaya har shekara 137. Wasu malamai suka ce ya yi rayuwa a duniya shekara 130. Sannan lokacin da mahaifinsa Annabi Ibrahim ya rasu, lokacin shi yana ɗan shekara 89, yana ɗan shekara 89. Sannan zance mafi inganci shine wanda wato Annabi Ibrahim ya yi niyan yanka shi, shine wanda yake cewa ka yanka ni mana ya kai ubana, tunda umarni ne daga Allah subhanahu wataala, satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Wannan shine abin da zance ma'abuta malamai ma'abuta ilimi suka rinjayar, kamar ire-iren su al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, har ma daga cikin ma'asirun wanda zan ce dai wanda ba su ra'e da rasuwa ba, ire-iren su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar yadda ya cikakken bayani a cikin littafin sa Zadul Ma'ad, mujalladi na 1, shafi na 71. Wato wannan shine abin da yake rajihi. Amma abin ban mamaki, al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirin sa shi ya rinjayar da cewa ad-dabih, wato wanda Annabi Ibrahim yayi niyyar yankawa, shine Annabi Ishaq. Abin ban mamaki shine abin da al-Imam al-Qurtubi wato ya rinjayar a tafsirinsa. Amma abin da jamhurin malamai ahlus sunna suka tafi, mutaqaddimuna da mutaakhiruna, shine Annabi Isma'il. Har su Sheikh Salih Al-Uthaymin, wannan duka sun tafi akan wannan zance, wato shine Annabi Isma'il. Waɗanda suke cewa Annabi Ishaq a gaskiya su ne Yahudawa. Saboda me? Saboda su tsatsansu yana komawa ne zuwa ga Annabi Ishaq, saboda hassada da suke yi wa Larabawa, tunda su tsatso nasu wato dangantakansu yana koma ma Annabi Ismail, shi yasa suke hassada, suke cewa ai wannan ba wai Annabi Ismail ba ne, Annabi Ishaq ne. Ina fata an gane. To saboda haka, kamar yadda magabata suke faɗa, li kulli jawadin kabwa, wato duk yanda malami yayi nutso a ilimi, zaka iya samun ya zame a wani ɓangare ko wata mas'ala ta ilimi, ka samu cewa yayi tuntuɓe, ya tafi akan abin da yake ba shi ba ne rajihi. Shine kulli jawadin kabwa. To saboda haka Annabi Ishaq, a mahaifiyarsa ita ce Sara, mahaifiyarsa ita ce Sara, kuma ya yi rayuwa, wasu malamai suka ce shekara ɗaya har 180 ya yi a duniya Annabi Ishaq. Sannan ya rasu ne ko ya mutu ne a ƙasan wato Filistin, al'ardul muqaddasa. Sannan an binne sa kusa da kabarin mahaifinsa, wato Annabi Ibrahim al-Khalil, rahmatullahi ta'ala wa radiyallahu ta'ala anil anbiya. Sannan wato wasu malamai ma'abota ilimi suka ce a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato wannan matar nasa Sara ta rasu, sai ya auri matan da ake kiranta Kantura bintu Yaqtin Alkan'aniya. Wannan ita matan ya aura. Wasu malamai sun yi kayan wannan, wasu kuma suna ganin wannan yana ɗaya daga cikin wato hikayat na labarai wanda aka hikayanto su daga Isra'il, wato Isra'iliyat. To su kuma Isra'iliyat mun yi cikakken bayani a dauran da muka yi dab da gama, dab da azumi, na sharhin littafin Usulun fi Tafsir na babban malami al'allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Risala ce karama wannan mun yi dauran, wasu daga cikin ɗaliban wannan masallacin wato sun halarci daura. Mun yi bayani akan al-Isra'iliyat da mawqiful ulama a wajen Isra'iliyat, da malamai ma'abuta tafsiri waɗanda suke wato suke daga ciki akwai wanda ba sa ruwaito Isra'iliyat a cikin tafsiransu, ire-iren Muhammad Rashid Rida mai tafsirin Manar baya hikayanto wato labarai na Isra'iliyat. Akwai kuma wanda suke hikayantowa amma da asanin nasu, kamar ire-iren su al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala.
Akwai kuma waɗanda suke yawaita hikayanto wato labarai na Isra'iliyat a cikin tafsirai nasu, ire-iren su al-Imam Tha'labi. Ina fata an gane. To shi yasa malamai suka kasa malaman tafsiri zuwa gida huɗu, wato game da sha'anin labarai na Isra'iliyat. To mun da yi cikakken bayani akan mawqiful ulama akan qisas, wato labarai na al-Isra'iliyat. Saboda haka wannan labarin wasu malamai suka ce yana ɗaya daga cikin Isra'iliyat wanda al-Imam al-Baghawi ya hikayanto shi a tafsiri nasa a mujalladi na 10 shafi na 118. Sannan a labaran da aka hikayanto cewa ita wannan matan Qatura sai ta haifa wa Annabi Ibrahim ‘ya'ya, daga ciki akwai Madiyan, akwai Mada'in, akwai su Nahshan, akwai su Shiyukh da dai sauransu. Wannan duka Isra'iliyat ne. Saboda haka malamai sun tattauna matsala akan Isra'iliyat kamar yadda muka yi bayani. Sannan Ibrahim alaihi salatu wassalam wato ya rasu. Bayan ya rasu, malamai suke cewa tsakanin rasuwa Annabi Ibrahim tare da haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ɗaya 2,000 wato da 600, 2,600 tsakanin tafiyar Annabi Ibrahim da kuma haihuwan wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 2,600. Haka wasu malamai suka hikayanto. A Annabi Yaqub shi kuma ya rayu shekara, ya yi shekara 147 ya rayu a duniya, kuma ya rasu ne a garin Misra. Wasu malamai suka ce a lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub, ya yi wasici cewa a binne shi kusa da mahaifinsa, wato a Filistin, wato Ardul Muqaddasa. A mahaifin Annabi Yaqub shine wa? Shine Annabi Ishaq, kamar yadda muka yi bayani, kuma a can ne aka binne sa. To wannan dai labarai ne wanda malamai ma'abuta ilimi wato suka hikayanto, wanda wato ƙasas na Banu Isra'ila malamai sun kasa su gida uku. Idan ya kasance ba su saba ma wato addinin mu ba, to za a iya amfani da su. In dai ba su saba ma addinin mu ba kuma ba su ci karo da aya ba ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu laifi a yi riko da su. Idan kuma sun yi muwafaka da shari'ar mu, za mu yi riko da su, mu yi aiki da shi. Idan kuma ba su saba ma addinin mu ba, kuma addinin mu bai yi inkarin labarai na Isra'iliyat ba, wato ba za mu gazgata su kuma ba za mu karyata su ba. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka nan malamai sun tattauna wata mas'ala da Allah subhanahu wataala yake cewa wasa biha Ibrahim wa banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. A mas'ala ta farko da malamai suka tattauna shine mas'alar da muka ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, da kalmar addin. Inda muka ce kalmar addin wato tana zuwa da ma'anoni da dama, tana zuwa da ma'anan addini, tana zuwa da ma'anan wato sakamako, sannan tana zuwa da ma'anan al'ibada da ayyuka. Idan muka ce a kalmar addini a nan wato tana zuwa da ma'anan sakamako, da Allah subhanahu wata'ala yake cewa maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Kaga addini a nan tana nufin ne wannan kalma, kaga sakamako kenan, aljaza, ba wai al-islam ba. Kaga a nan ba za ka ce mamallakin ranar musulunci ba. Kaga sai a yi ma mutum dariya idan ya zo yana tafsirin Suratul Fatiha ya ce maliki yawmiddin, mamallakin ranan wato ranan musulunci, ko ya ce mamallakin ranan ibada, ko mamallakin ranan ayyuka. Kaga sai a yi ma mutum dariya a nan, saboda ka addini a nan aljaza, an gane ko? Amma addini akwai inda yake zuwa da ma'anan musulunci. Misali da inda Allah subhanahu wataala yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Wato yau ne nake cika muku addinin ku da kuma nake cika muku ni'iman ku, kuma na yadda muku addinin musulunci ya kasance me wato addini ko al-islam. Kaga a nan wato ba ranar sakamako ba ne, a addini a nan ana nufin shine musulunci.
Haka da Allah yake cewa inna dina inda Allah al-islam. Kun ga duk ana addin wato yana nufin musulunci. Kuma waraditu lakum al-islam dinan, kamar yadda yake nufin musulunci kuma yana nufin al'ibada, wato na yadda maku musulunci ya kasance wato addinin da za ku dinga bauta wa Allah subhanahu wataala da shi. A shi yasa ya tabbata kama tudini tudan, kama tudin tudan, wato cikin wato abin da ya tabbata kama tudin, kama ta'mal tudan wani tujaza, kamar yadda kake aikata ayyuka wato za a maka sakamako wato a kansu. Idan ka aikata ayyuka masu alkhairi, ranar tashi alkiyama za ka ga sakamakon alkhairi. Idan kuma ka aikata akasin haka, to duk da dai duk abin da mutum ya aikata wato shi zai ga sakamakonsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Fa'ida na biyu da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan aya, ahammiyatul wasiyya, wato muhimmancin wasiyya. Idan muka lura za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salam wato ya yi wasici ga 'ya'yansa akan su yi riko da addinin musulunci, addini na tauhidi. Haka shi ma wato Annabi Yaqub wato ya yi wasici ga 'ya'yansa akan cewa kada su mutu face suna masu bin addinin musulunci. Da wannan ne malamai ma'abuta ilimi suka ce duk wanda Allah subhanahu wataala ya masa baiwan 'ya'ya, to lalle ya kasance cikin wasicin da zai dinga yi masu shine riko da addinin musulunci, kada su mutu face suna akan tafarki na addinin musulunci. Wato ya dinga a masu tsawa da kuma a nesantar da su akan shirka ko addini wanda yake ba addinin musulunci ba. Saboda hadithai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun tabbata cikin Sahih al-Bukhari da Muslim da cikin Sunan cewa lalle duk wanda ya mutu yana riko da addinin musulunci, to lalle ana masa kyakkyawan fata, kamar yadda hadithai suka tabbata cewa lalle ana masa kyakkyawan fata cewa lalle zai shiga me, wato zai shiga aljanna. Ko da a ce wato ya shiga wuta, to lalle wani lokaci zai yi wanda idan aka masa azaba wato gwargwadon wannan zunuban nasa suka kare, za a cira to shi wato sai a zo a sanya shi gidan aljanna. To shi yasa wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da mutuwa ta zo ma baffansa wato Abu Talib, a lokacin da mutuwa ta zo ma baffansa Abu Talib, sai ya so a ce ina ma dai a ce ya karɓi addinin musulunci a lokacin. Ina ga mun ba da wannan labari na wannan kissa. A lokacin akwai ire-iren su Abu Jahal, akwai ire-iren su Abu Jahal. A lokacin Abu Talib tabbas ya so ya karɓi addinin musulunci, amma idan ya dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dan fita, sai su Abu Jahal sai su zo su ce a targaba an millati Abdul Muttalib, shin yanzu zaka bar addinin mahaifinmu, wato addini na shirka kenan. Da ƙarshe dai har Abu Talib ya mutu bai gushe ba yana akan shirka, wato akan kafirci. Wannan abin ya dami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har yake cewa la astaghfiranna laka ma lam unha anhu. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana nemawa wato baffansa wato gafara, har lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haka kuma Allah ya saukar da ayat innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qalu in nattabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. To saboda haka da wannan ne ake son kowane lokaci mutum ya kasance yana wasici ga 'ya'yansa, wato riko ga addinin musulunci, sa'un yana raye ko baya raye. Matukan mutum ya mutu yana riko da addinin musulunci, wato ana masa kyakkyawan fata insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da Ahlus sunna suka tafi a kai, cewa dukkan wanda ya mutu da kalmar shahada wato ana masa kyakkyawan fata. Idan aka masa azaba gwargwadon zunubinsa, ko da a ce ya shiga wuta, to za a tsamo sa daga wuta sai a sanya sa wato gidan aljanna insha Allah ta'ala.
Sai fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan aya da muka karanta shine wato a mutum yau ko da a ce ‘ya'yanka ne kake mu'amala da su, yana da kyau mutum ya dinga yi musu kyakkyawan mu'amala. Ko da ‘ya'yanka ne, ka dinga yi musu kyakkyawan uslubi, wato wajen magana, wajen zance. Saboda yau wato zamani ya canza. Yau ko ɗan da ka haifa ne, idan ka ce za ka dinga kausasa masa mu'amala, kana masa tsawa, kana masa kalmomi munana, to lalle za ka wayi gari ka daina ganin shi a gabanka. Lalle ba zai dinga zuwa kusa da kai ba. Bal ma ƙila idan ya fice ma ya yi sati ma baka san ma ina yake ba. To saboda haka hatta annabawa sun kasance ‘ya'yansu su karan kansu suna masu wato da'awa, ko suna kiransu da uslubi mai kyawu, suna kusanto su zuwa gare su. Matukan ‘ya'yan da Allah subhanahu wata'ala ya ma baiwansu, za ka dinga masu mu'amala, kyakkyawan mu'amala, kana kusanto su zuwa gare ka. Ko da yaro baya da kyawawan ɗabi'u ko mu'amala mai kyau, ko baya da kyawawan wato halaye, to yau da gobe insha Allah ta'ala za ka ga kusanto da shi da kake zuwa gare ka, kana masa nasiha, kana masa wa'azi, kana jansa zuwa a jikinka. To da wannan ne za ka ribace shi, za ka gyara masa ɗabi'unsa marasa kyau. Amma idan ya kasance wato ‘ya'yanka ma tsoronka suke ji, kana yin sallama, kana shigowa gida, suna jin sallamanka, kowa zai ji tsoro ya je ya koma ɗaki ya ɓoye, ko kuma ya ma fita gidan, saboda suna ganin ka kamar sun ga wani, kamar wani mala'ika ya shigo gida. To kaga wannan zai sa ba zai kasance akwai kyakkyawan alaƙa da mu'amala tsakaninka da 'ya'yanka ba. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka daga cikin iyaye akwai masu wannan usulubi. Saboda haka wannan ba usulubi ba ne mai kyawu. Ana son mutum ya kasance da shi da 'ya'yansa, ya kasance wato ya ɗauke su wato kamar wato kamar me zan ce, kamar ƙannansa ko kamar abokanan shawaransa. Idan wani abu ya cije masa na tafiyar da wato gidansa, ya kira 'ya'yansa su yi shawara, su tattauna, ya nemi shawaransu, su ba su shawara ya ɗauka. Ta wannan ne zai kasance akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninka da iyalanka, haka kuma wato matayenka. Amma nesantar da 'ya'ya, wannan ba abu ba ne mai kyau. Haka kuma iyali, wato idan mutum yana da mataye, kowane lokaci ana so ka dinga kusanto da su zuwa gare ka. Wata sa'a kana neman shawaransu, kana tattaunawa da su akan wasu matsaloli da ya shafi gida. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine ya gamata kowane mutum musulmi wato ya dinga aikata ayyuka masu kyau wato a rayuwarsa na duniya kafin mutuwa ta zo masa. Kun ga wannan wasiya wato duka Annabi Ibrahim da shi da Annabi Yaqub, wato tun suna raye wato suka yi ma 'ya'yansu wannan wasici. Kuma bayan haka malamai sun fidda fa'ida ƙarƙashin wannan aya mai muhimmanci akan cewa wato idan mutum mutuwa ta zo masa, babu laifi ya yi wasici. Yin wasiya babu laifi, ko da a ce wato wasici mutuwa ta zo ma mutum. Sai dai abin da malamai suka ce shine ya kasance wato a lokacin da yake yin wannan wasiyar, wato mutuwan ba ta zo, wato ba an fara zare masa ransa ba ne, matukan wato hankalinsa yana tare da shi. Idan an ga alamomin wato mutuwa ne sun zo masa, misali rashin lafiya mai tsanani wanda an yi magani, an yi magani amma bai samu sauƙi ba, to a nan za a iya cewa, ko ku ‘ya'ya za ku iya cewa, "Baba, ka mana wasici, ka mana wasiya wato a rayuwanmu." To wannan ana so mutum ya yi wasiya wato kafin ya bar duniya, ya yi wasici wato game da dukiyarsa da kuma wato ‘ya'yansa da kuma dukkan wani abin da ya mallaka da abin da yake so a yi masa. Idan yana so a gina masa wato cikin dukiyarsa, sadaka jariya ne, masallaci ne, gidan marayu ne, rijiya ne yake so a gina masa, ko kuma makaranta ne wanda ko da ya mutu zai dinga samun lada, to wannan babu laifi mutum ya dinga ya yi wasici akan haka. Amma dai ya kasance wasicin da zai idan ya shafi dukiya ne, kada ya wuce ɗaya cikin ukun dukiyarsa, kamar yadda hadithi ya tabbata Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, karanta.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa am kuntum shuhada, shin ko kun kasance a halarce a lokacin da wato alamomin mutuwa suka zo wa Annabi Yaqub alaihi salam? Wannan id hadara Yaqub al-maut, ba za a ce a lokacin da mutuwa ya zo ma Annabi Yaqub ba, sai dai a ce a lokacin da alamomin mutuwa suka zo wa Annabi Yaqub. Id qala li banihi, a lokacin da ya ce wa 'ya'yansa, ma ta'buduna min ba'di, shin menene za ku bautawa bayana, wato bayan mutuwa na, wato min ba'di, min ba'di mauti, idan Allah ya karɓi raina, shin menene za ku ci gaba da bauta masa? Qalu, sai suka ce, na'budu ilahaka, za mu ci gaba da bautawa wato abin bautanka. An gane ko? Abin bautanka, wato abin bautan mahaifin nasu kenan. Kun ga da wannan ne malamai suka ce da'iman zaka ga ɗa yana so ya dinga koyi da ubansa. Idan ya kasance mahaifinsa wato malamin makaranta ne, zaka ga idan ya tashi yana so ya zama malamin makaranta. Idan a mahaifinsa ɗan kasuwa ne, zaka ga idan ya tashi burinsa ya zama na ɗan kasuwa. Idan mahaifinsa ɗan siyasa ne, zaka ga burinsa idan ya tashi shi ma ya zama ɗan siyasa kamar mahaifinsa. Kun ga anan a lokacin da alamomin mutuwa suka zo wa Annabi Yaqub alaihi salam, sai ya ce ma 'ya'yansa, idan Allah ya karɓi raina, to menene za ku ci gaba da bauta masa? Sai suka ce, za mu ci gaba da bauta ma abin da kai kake bauta masa, wato za mu yi koyi da kai, kai mahaifinmu. Shine qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim, sannan kuma za mu dinga bautawa wato uban abin da abin nan wa ilaha aba uban abin nan Allahn da babanka Annabi Ibrahim ya kasance wato yana bauta masa, wa Isma'ila, da kuma abin da babanka ko mahaifinka Annabi Isma'il ya kasance yana bauta masa, shi daidai za mu ci gaba da bauta masa mu ma, wa Ishaqa, haka abin da wato mahaifinka wato ubanka Annabi Ishaq ya kasance yana bauta masa, shine dai abin da mu ma za mu kasance za mu dinga bauta masa, wato bayan mutuwanka kai mahaifi namu, ilahan wahidan, wanda yake shi kuma uba ne guda, abin bauta ne guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu muna masu miƙa wuya gare shi, wato ba za mu dinga yin shirka da Allah subhanahu wata'ala ba wato wajen bauta. To anan wasu malamai ma'abota ilimi suka ce da Allah subhanahu wata'ala yake cewa am kuntum shuhada'a, am ana nufin bal ne, wato ana nufin bal ne. Haka wasu daga cikin malamai abota tafsiri suka ce. Sannan wasu malamai suka ce am kuntum, wannan ana nufin Yahudawa ne wato da Nasara, wato Kiristoci. Wato shin ko kun kasance a halarce a lokacin da alamomin mutuwa suka zo wa Annabi Yaqub alaihi salam? A lokacin sai ya ce ma 'ya'yansa, ya ce masu menene? Ya ce masu, shin idan Allah ya karɓi raina, menene za ku bauta masa? Sai waɗannan ‘ya'yana Annabi Yaqub sai suka ce, lalle mu idan ka mutu za mu bautawa abin da kake bauta masa, sannan bayan haka za mu bautawa abin da mahaifinka Annabi Ibrahim ya kasance yana bauta masa, da kuma mahaifinka wato Annabi Ismail da Annabi Ishaq. To a nan malamai sai suka ce, shin Annabi Yaqub wane ne babansa? Ina ga mun yi bayanin mahaifinsa ɗazu ko? Wane ne mahaifin Annabi Yaqub? Annabi Ishaq. To amma kuma a nan ya ce mahaifinka Annabi Yaqub ko yake cewa ‘ya'yansa sai suke cewa za mu bauta ma abin da kai kake bauta masa da kuma mahaifinka Annabi Ishaq. Kun ga anan ba mu da me?
Ba mu da iskali a nan, wato ba mu da matsala a nan. To amma ya ce da mahaifinka kai Annabi Yaqub, mahaifinka Annabi Ibrahim shi ma mahaifinka ne, kuma sai ya ce Annabi Ismail shi ma mahaifinka ne. Shin dukan waɗannan mahaifan Annabi Yaqub ne? A tambaya. Na'am, dukan su mahaifan Annabi Ishaq ne? To yaya za mu warware wannan mas'ala? Ina so in ji ansa daga gare ku. Jazakumullah khaira. Masha Allah. Wane ne kaka ciki? Annabi Ibrahim. Jazakumullah, masha Allah. Wannan shine zancen farko. Annabi Ibrahim abin da yasa yake cewa, wato ya ce shi Annabi Ibrahim mahaifin babanka ne, saboda shi, ko ya ce mahaifinka ne saboda shi Annabi Ibrahim ai kakan kakansa ne ko kakansu ne, ko ba haka ba? To kun ga kuma idan babu baba, kaka yana matsayin wane ne? Yana matsayin baba ne. To kun ga shi yasa malamai masu raban gado da suka ce shi kaka wato matsayin uba ne. Kun ga wannan ra'ayin wannan malamai masu raban gado, kun ga zancen su shi yafi ƙarfi, saboda mas'ala ce da aka yi saɓani a wajen raban gado. Amma malamai dama abin da suka rinjayar shine kaka matsayin uba ne idan shi uba ya mutu, wato idan mutum ya mutu yanzu bai da uba wanda zai ci gadonsa, ubansa ya mutu amma yana da kaka, to shi wannan kakan nasa shine matsayin wa? Matsayin ubansa a wajen rabon gado. To wannan zancen shine abin da malamai ma'abuta ilimi suka rinjayar, kuma shine abin da wannan ayan ta rinjayar. Tunda ƴaƴan Annabi Yaqub sun ce za mu bauta ma abin da kai babanmu kake bauta masa, sannan da babanka Annabi Ishaq da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine mahaifin Annabi Ishaq, shine kakansa. To idan Annabi Ishaq bai nan, to shine ai matsayin wa? Matsayin Annabi Ishaq din. To shi kuma Annabi Ismail fa, don me suka ce mahaifinka Annabi Ismail? Ta ya za mu warware wannan matsalan ita kuma? Shi kuma ɗan uwan mahaifinsa ne, wato baffansa ne. Wannan shine ansan da malamai suka ba da, ansa ɗaya kenan, wanda kuma shine abin da suka rinjaya, cewa sabida mi shi Annabi Ismail ai baffa ne gawa ga 'ya'yan Annabi Yaqub. Ina fata ana tare da ni. To kuma tun da baffa ne, wato shi ɗan uwan wato Annabi Ishaq ne, shi yayansa ne. To kaga tun da yaya ne, ai yaya shi ma ɗan uwan matsayin uba ne. Tun da yanzu misali idan kana da uba, ƙanin mahaifinka matsayin uba ne gare ka, ko yayan mahaifinka matsayin uba ne shi ma gare ka. Ina fata wade. To wannan shine abin da su al-Imam al-Qurtubi da su al-Imam Ibn Kathir da dama daga cikin da su Ibn Atiyya mai Muharrar al-Wajiz suka rinjaya. Duk dai al-Imam al-Qurtubi ya kawo zance na biyu, suka ce dalilin da yasa ƴaƴan Annabi Yaqub suka faɗi wannan kalmar, suka faɗi Annabi Ismail da Annabi Ibrahim, suka ce ai, suka ce ga baki ɗayansu ubanninka ne, wato mahaifa ne gare ka, min babi taglib. An gane ko? Musamman shi Annabi Ismail ɗin. Idan aka ce at-taglib, kamar yanzu ka ce wato alqamaran, ba ana cewa kamaran ba. Idan aka ce alqamaran, ana nufin rana da wata, wato masu haske. Kamar Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ai ana cewa umarani. Idan kana karanta littattafai kaji an ce umaran, ana nufin Abubakar da Umar. Kaga wannan min babi taglib. Kamar a lokacin da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbai suke cewa malana illa al-aswadain, malana illa al-aswadain. Lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sabida wato zuhudu na sahabbai, wato gudun duniya nasu da kuma halin da suke ciki, ba su da abincin da ya wuce dabino da ruwa. Wannan shine abin da sahabbai suka rayu da shi. Amma mu yau muna da kaji, muna da naman shanu, muna da naman raƙuma, muna da naman tumakai, muna da biredi, muna da kaza, muna da ƙwayaye, muna da komai, abubuwa da ni'ima gashi muna da shi, ko ba haka ba? Muna da farfesun kaji, muna da farfesun kayan ciki, abinci kala kala, ko ba haka ba? Amma su sahabbai Da'ima abin da suke cewa malana illal aswadain, wato ba mu da wani abinci sabanin abin da ya wuce dabino da ruwa, da wannan abin suka rayu. To sai ake cewa aswadai, kaga min babi taglib ne, ko ba haka ba? Kaga aswadain ai ba jinsi ɗaya ba ne. To sai wasu malamai suka ce to shi ma wannan a nan haka min babi taglib, shi Annabi Isma'il ai baffa ne ga 'ya'yan wato Annabi Yaqub, ko ba haka ba? Tunda Annabi Ishaq da Annabi Isma'il dukansu wato wa da ƙani ne. To kaga min babi taglib, matsayin abu ɗaya ne, matsayin abu ɗaya ne. Kamar yadda idan ka ce Abubakar matsayin Umar ne, idan ka ce Umar matsayin Abubakar ne, idan ka ce rana matsayin wato wata ne, idan ka ce wata matsayin rana ne. Abincin sahabbai, idan ka ce ruwa matsayin dabino ne a wurinsu, idan ka ce dabino matsayin ruwa ne. Suna rayuwa da ruwa zalla, su samu lokaci mai yawa, kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha take faɗa, sai a ɗau watanni ma ba a kunna wuta ba a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda me? Saboda zuhudu da kuma talauci, wato rashin abin nan. Tunda dama Annabi shi bai roƙi dukiya mai yawa ba, ya ce ya Allah ka bani dukiyan da zai iya wadatar da ni in ci in sha kawai. Allahumma ja'al rizqa ala Muhammadin kafafa. Annabi bai taɓa addu'a ya roƙi tarin dukiya ba. Ina fata ana tare da ni. Shi yasa kuma Allah subhanahu wataala ya bashi abin da zai ci kawai ya wadata a rayuwarsa na duniya, bai bar wani gadon tarin dukiya ba. Ina fata wadai. To kaga idan ka ce ruwa, wannan min babu taglib, kama abincin sahabbai ne, ko ka ce dabino, kaga shi ma abincin sahabbai ne. To saboda haka idan ka ce Annabi Isma'il, kamar ka ce Annabi Ishaq ne, idan ka ce Annabi Ishaq, kamar ka ce Annabi Isma'il ne. To saboda haka wannan shine abin da wato malamai ma'abuta ilimi suka rinjayar. Shi yasa ƴaƴan Annabi Yaqub suka ce qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan, wanda kuma shine ubangiji guda ɗaya wanda ba za mu haɗa shi da wani abin bauta ba, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne gare shi, masu tsantsanci ibada ne zuwa gare shi, masu ikhlasi ne zuwa gare shi, masu kyautatawa ne wajen bauta gare shi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithin da ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, lokacin da wato mala'ika Jibril ya yi masa tambaya, wato mal ihsan, qala al ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Malamai ma'abuta ilimi, wato shi yasa kafin mu shiga bayanin fa'idodin da suka kawo ƙarƙashin wannan aya, hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata, hadithin Umar, lokacin da Annabi yake ce masa amma sha'arta anna ammar rajul sunu abihi, lokacin da yake ce masa shin baka gani ba baffan mutum wato matsayin wato mahaifinsa ne, wato kaman wani reshe ne nasa. Haka kuma hadithi na biyu na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake cewa alkhalatu bi manzilatil ummi, wato ita khala, idan aka ce khala ita ce yar uwar uwa, yar uwar uwa, kamar yadda ammu shine dan uwan uba, ita kuma khala ita ce yar uwar wa uwan mutum, wato mahaifiyar mutum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ita yar uwar uwa kamar uwa ne, kamar yadda za ka yi ma mahaifiya biyayya da da'a ka dinga jin magananta, haka yar uwar mahaifiyar mutum ya gamata ya dinga kaskantar da kansa, wato yana mata biyayya da da'a da ladabi. Saboda haka ‘ya'yan Annabi Yaqub kowa ya san su, su ne su Annabi Yusuf alaihi salam da shi da ‘yan uwansa guda nawa? Guda 11, kamar yadda ya zo cikin farkon Suratu Yusuf, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin, har zuwa inda yake cewa laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina aminna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin, har zuwa wato ƙarshen kissan Annabi Yusuf da shi da ƴan uwansa. Shi yasa malamai ma'abuta ilimi suka fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan aya. Fa'ida na farko shine wato tauhidi ko addinin Musulunci shine wasicin annabawa ga baki ɗayansu.
Idan muka lura, ayan da muka karanta kafin wannan ayan da muka fara a yau, wa wassa ko wa ausa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wasiya Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub duka akan wato lazimtan addinin musulunci ne, wato at-tauhid. Haka kuma wannan shi ma ayan da muka karanta ta biyu, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Haka Allah ya faɗa can cikin suratul Nahl: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Wato wasicin annabawa gabaki ɗayansu, abin da suke wasici ga mutanensu da 'ya'yansu shine riko da addinin musulunci da kalmar shahada da kalma ta tauhid. Wato matukan mutum ya yi riko da addinin musulunci, lalle zai samu tsira duniya da lahira. Idan kuma bai riko da addinin musulunci ba, to zai shiga cikin halaka, wato duniya da lahira. Muna roƙo Allah ya tsare mu daga shiga cikin halaka. Sai fa'ida na biyu da malamai suka fidda, cewa lalle mutuwa gaskiya ne. Idan annabawa gabaki ɗaya sun mutu, to lalle kaga wasu annabawa su ya cancanta su mutu. Shi yasa Allah subhanahu wataala yayi bayani a cikin Alkur'ani mai girma, kullu nafsin dha'iqatul maut, ayoyi guda uku da wannan sigan, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. A wata aya, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. A wata aya, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kuma Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum taqtasimuna. Saboda haka mutuwa dole sai an mutu, babu maganin mutuwa. Ina fata an gane. Akwai wanda suke cewa wai su suna ba da maganin mutuwa. To wannan wato ƙarya ne. A gaskiya babu maganin me? Babu maganin mutuwa. Kamar yadda yunwa wato ba ta da magani, haka ita ma mutuwa ba ta da magani. Ba zan mance ba, wata ran muna karatun allo, sai wani daga cikin wanda lokacin su suna sama mu malamanmu, sai yake cewa zai ba mu maganin yunwa. Idan yunwa ta kama mu zai ba maganin yunwa. Sai ce shine duk lokacin da muka je ba mu samu abinci mu dinga karanta am abramu amran fa inna mubrimun, am abramu amran fa inna mubrimun. Wannan aya ita ce maganin mutuwa. To saboda haka wannan duka maganganu ne wanda ba su da inganci. Babu maganin mutuwa, haka babu maganin yunwa. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka a wannan ayan tana nuna mana idan annabawa sun mutu, to kaga min babi aula wasu annabawa su ma su mutu. A fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine wato halastin wasiya, kamar yadda muka yi bayani. Kun ga wato Annabi Yaqub ya yi ma 'ya'yansa wasici, ko ba haka ba? Am kuntu shahada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, yake ce musu. To saboda haka wasici a lokacin da mutum ya ga cewa mutuwa ta kusa, wato ga shi dai ciwo yake kamar ciwo na ajali, to abin da ya fi dacewa shine ya tsaya ya ma 'ya'yansu wasici wanda za su amfane su, wato koda bayan mutuwarsa. Sai fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine wato cewa fa'idar da muka yi bayani cewa kaka yana matsayin uba ne, wato hatta a rabon gado, wanda kuma wannan matsalan shine malamai suka rinjayar, hatta malamai wato masu rabon gado, cewa idan babu uba, kaka na nan yana zama wato matsayinsa hatta a rabon gado. Sannan wato wannan ne ya ƙarƙashin wannan ayan za mu fahimci cewa babu laifi mutum ya kira baffansa wato mahaifinsa, ya ce wannan babana ne, amma ba wai yana nufin babansa wanda ya haife sa wato na ciki ba, ko ya kira kakansa ya ce masa babansa, wannan babu laifi akan haka. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine dukkan annabawa wato sun mutu ne akan aqida ta musulunci, akan addinin musulunci. Saboda haka babu wani banasare, Kirista Ko ba Yahude wanda zai zo ya ce mana ai Annabi Musa wato shi ba Yahude ne, ko Annabi Isa ba Nasare ne, ɗan Kirista ne, wato addininsa Kirista, babu shi. Saboda da haka dukkan annabawa dukkan su sun mutu akan addinin me? Akan addinin Musulunci. Shi yasa kuma duka suka yi wasici da wannan addinin, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan duka shine wasicin annabawa. Saboda haka duka sun mutu akan wato addinin Musulunci. Sannan fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan aya shine ita rai, zaka ga kamar yadda muka yi bayani, zaka ga ɗa da'iman yana so ya koyi da mahaifinsa. Idan mahaifinsa malami ne, za ga yana so ya koyi ya zama malami. Idan mahaifinsa ɗan kasuwa ne, za ka ga idan ya tashi yana so ya zama ɗan kasuwa. Idan mahaifinsa manomi ne, za ka ga idan ya tashi yana so ya zama manomi. Haka idan mahaifinsa ɗan siyasa ne, idan ya tashi za ka ga yana so ya zama ɗan siyasa. Tun da ka ga 'ya'yan Annabi Yaƙub da ya masu tambaya, sai suka ce mu za mu bauta ma abin da kai babanmu kake bauta masa. Kun ga wato suna so su yi koyi da mahaifinsu kenan, sai suka faɗa masa haka. Sai fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine wato ana so idan mutum zai dinga yin ibada, ya dinga yi domin Allah Subhanahu wataala. Tun daga ibadansa da kaɗaita Allah Subhanahu wataala, ya yi ibadansa domin Allah, kada ya sanya riya a ciki, wato yi domin a yabe shi. Dukkan wasu ayyuka na ibada ana so mutum idan zai yi su, wato ya yi dan Allah Subhanahu wataala. Kuma idan ya yi dan Allah shine zai samu lada, kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a. Haka ya tabbata hadithin da ya zo cikin sahihaini, hadithin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. To siyasa Allah Subhanahu wataala yake isharan wanda ba su yi ikhlasi ba, ba su yi ayyuka domin Allah ba, ranar tashi alkiyama za a zo da ayyukan su, ga shi dai an zo da su, amma za a sheke su, a mai da su kaman kura, a watsar da waɗannan ayyukan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Muna roƙa Allah ya tsare mu, ya sare mana yin ibadu ga baki ɗaya, tun daga karatun Alkur'ani da azumi da salloli da aikin hajji da umra da zakka da dukkan ibadu, mu dinga yi domin Allah ba domin a yabe mu ba. Wato idan mutum ya kasance Allah ya masa baiwan ikhlasi, yin ayyuka domin Allah, wato sai ya gode ma Allah Subhanahu wataala. Wannan kuma shine wato wasicin annabawa ga baki ɗaya, suka dinga wasici da 'ya'yansu da mutanensu, wato ku dinga yin ibada domin Allah, wa nahnu lahu muslimuna, wato shi kawai za mu dinga bauta masa, wato za mu yi ne da ikhlasi ba don a yabe mu ba. Sannan fa'ida na ƙarshe da malamai suka fidda, wato wannan ayan tana nuna cewa babu wani ubangiji in ba Allah Subhanahu wata'ala ba. Wanda suke haɗa Allah da wani wajen bauta, wato lalle in ba su tuba ba za su taɓe ranar tashin alƙiyama, tunda sun ce ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Wato Kiristoci da wata sa'a su ce wato Annabi Isa, su ce Allah ne, su ce ruhi ne, su ce ɗa ne na Allah, su ce kaza ne. Kun ga wannan duka shine me, wato shine asalin ɓata ɗin. Shi yasa Allah yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Na'am, karanta aya ta ƙarshe wadda kanta za mu tsaya insha Allah.
Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Masha Allah. Allah Subhanahu wataala bayan ya ba mu labarin annabawa gabaki ɗaya waɗannan, tun daga Annabi Ibrahim da ƙissansa, da yadda suka gina ɗakin Ka'aba, da yadda suka yi ta ƙoƙari da shi da wato ɗansa Annabi Ismail, har zuwa wato su labarin su Annabi Yaqub da wasicin da ya ma 'ya'yansa, da ya ƙarshe sai yake cewa tilka ummatun qad khalat, wato wannan al'umma ce wadda ta shuɗe ta tafi, wato qad khalat laha ma kasabat. Babban malami mai tafsiri Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar Al-Wajiz nasa yake cewa wato ta shuɗe da abin da ta aikata na alkhairai da kuma waɗanda suke akwai kurakurai a ciki, wato sun riga sun wuce dai da ayyukansu. Shine laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, kuma wato Kuna da abin da kuka aikata na ayyuka, sai ku dage damtse ku aikata ayyuka masu kyau na alkhairai. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Allah yake cewa lalle ba za a dinga yi maku tambaya ba akan abin da su wato waɗannan wato annabawan da suka rigaye ku suka aikata. Ina fata an gane. Wato a nan Allah subhanahu wataala yana so ya nuna mana la yu'akhadhu ahadun bi dhanbi ahadin, shine wala taziru waziratun wizra ukhra. Wato babu wani mutum da za a kama shi da laifin wani mutum. Ina fata ana tare da ni. Idan laifin da mutum ya aikata shi kadai wato za a yi masa hisabi a kai. Laifin da wani mutum wanda bai ya aikata ba za a zo a kama ka da laifin wannan mutumin ba. Wato ayyukanka na alkhairi wanda ka aikata su ne za ka gan su ranar tashin alkiyama. Haka ayyukanka na sharri da ka aikata marasa kyau su ne za ka gan su ranar tashin alkiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In banda dalilai da hadisai da muka yi bayani na ceto wanda suka tabbata, kamar mahaddacin Alkur'ani da muka yi bayanin cewa zai cece wato mahaifansa guda biyu ranar tashin alkiyama. Kun ga wannan dalilai ne suka zo suka yi bayani akan haka. Amma facin haka wato wala taziru waziratun wizra ukhra, shi yasa wata rai ba za a zo a ɗauko zunuban wani mutum a ɗora ma wani ba, sai dai idan ya kasance kai ka zalunci wani a nan duniya, ya kasance ranar tashin alkiyama ayyukanka gabaki ɗaya sun ƙare masu kyau, saboda ka zalunci bayan Allah da yawa, an ɗauko an jefa ma wancan, an ɗauko an jefa ma wancan, sai ya kasance babu yanda za a yi sai ya kaga. To a wannan ne wasu ke gani cewa wasu daga cikin laifuffukan wannan za a iya ɗaukowa a jefa maka su, haka wasu malamai suke gani, an gane ko? Amma dai wato in ba haka ba, ba zai kasance idan mutum ya yi wani laifi kai baka aikata wannan laifin, a ɗauko laifin wannan mutum a ɗora ma wannan laifin, wannan ba zai faru ba ranar tashi alƙiyama. Shine abin da Allah subhanahu wataala yake nufi, wato qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Allah yake baiwa annabi labari cewa ka faɗa ma mutanenka cewa alkhairan annabawan da suka gabace ka cewa wannan nasu ne, haka kurakuransu nasu ne, cewa ba za a tambaye ku ba ku akan ayyukansu da suka aikata na alkhairi ko na akasin haka. Shine wala tusaluna amma kanu ya'maluna. A malamai ma'abuta ilimi wato sun fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan ayan. Kaɗan daga ciki shine wato kowane mutum ɗan adam ranar tashi alkiyama wato za a jingina masa ayyukansa da ya aikata, wato na alkhairai da akasin haka ɗin. Shine yana ɗaya daga cikin wato a dalilai da waɗanda suke kafa hujja akan cewa wato dukkan kowane mutum aikin da ya shi zai gani ranar tashin alkiyama, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi bayanin haka, kullu nafsin bima kasabat rahina, wato kowane mutum aikin da ya aikata za a jingina masa wannan aikin da ya aikata ranar tashi alkiyama. Kuma Allah subhanahu wataala yake cewa ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika wa arsalnaka lin-nasi rasula kafa billahi shahida. Haka Allah yake bayani, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kuma Allah yake bayani, wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-janna ko yudkhaluna al-jannata aw taqra'a wa la yuzlamuna naqira. Saboda haka waɗanda suka aikata ayyuka masu kyau su ne waɗanda za su samu rabauta ranar tashi alkiyama. Fa'ida na biyu da malamai suka aikata suka fidda ƙarƙashin wannan ayan shine wato a ayyukan da mutum ya aikata wato su ne za su tsamar da shi. Wato ayyukan da iyayen mutum suka aikata, mutum ba zai yi tinƙaho da ayyukan mahaifansa ba. Ina fata an gane. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ko kafin ma wannan ayan, shi annabi Yaqub kun ga ai wasici ya masu, ya tambaye su ma ta'buduna min ba'di, saboda ya nuna musu cewa ni ayyukan da nake aikatawa wato ba zai amfane ku da komai ba. Kamar yadda muka yi bayani kwanakin da suka wuce, hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya a lokacin da aka saukan masa da wa anzir ashirataka al-aqrabin.
Ya tara mutanensa gabaki ɗaya Larabawa, yake cewa ya ku Qurayshawa, wato ku aikata abin da zai tsamar da ku daga wato shiga wuta, ni ba zan iya wadatar da ku da wani abu ba. Kuma yake cewa ya ku wato ‘ya'yan Abdumanaf, ku aikata abin da zai amfane ku ranar tashi alkiyama, ni ba zan iya wadata muku da wani abu ba daga wajen Allah subhanahu wataala. Ya kai Abu Talib, wato baffa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato ka aikata abin da zai amfane ka. Ya kai Abbas, ka aikata abin da zai amfane ka wajen Allah subhanahu wataala, ni ba zan iya wadatar da ku da wani abu ba wajen Allah subhanahu wataala. Har inda yake cewa ya ke Fatima, wato ‘yar jakadan Allah subhanahu wataala, salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a, ki tambaye ni abin da kike so na dukiyana, ba zan iya wadatar maki da wani abu ba a wajen Allah subhanahu wataala. To saboda haka malamai suka fidda fa'ida ƙarƙashin wannan cewa lalle mutum ba zai yi tinƙaho da iyaye ba, ko da mahaifinka salihi ne ko kuma malami ne ko kuma mai kuɗi ne, ba za ka dinga tinƙaho da shi ba. Ina fata ana tare da ni. Shi yasa Annabi yake cewa hadithin da ya zo cikin Sahihu Muslim, hadithin Abu Huraira, man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, wanda wato ayyukansa na alkhairi ba su sa ya samu sahun gaba ba, to kaga wato a nasabarsa ko dangantakarsa ba zai sa ya samu mai ba sahun gaba ba, wato wajen ayyuka. Idan sahun baya yake, yana can a sahun bayansa. Saboda haka babu abin alfahari da iyaye ko kakanni ko makamancin haka. Shi yasa mai magana yake cewa laysal fata man yaqulu kana abi, innamal fata man yaqulu ha ana za. Wato duk wanda zaka ji yana alfahari da uba, ya ce ai ni ubana wani ne, ko mu gidanmu yan kaza ne, ko kuma ni babana ai malami ne, ko mu iyayenmu masu kuɗi ne, wannan bai san abin da yake ba. Ai ba a tinƙaho da iyaye. Kai ka tashi ka aikata aikin, kai karan kanka aikata aikin abin da zai tsamar da kai a wajen Allah subhanahu wataala. Idan babanka salihi ne ko malami ne, kai kuma baka bi tafarkinsa ba, wuta zaka shiga inda idan baka tsaya ka yi aiki mai kyau ba. Idan babanka mai kuɗi ne, kai baka tsaya ka nemi kuɗi ba, ai zaka mutu da talauci ne, ko ba haka ba? To saboda haka babu abin alfahari da me da abin iyaye. Kai ka zo ka aikata aiki. Namiji shine wanda zai zo ya zama shi ma namijin, ya yi gumurzu ya shiga duniya, wato ya aikata ayyuka, ya yi gumurzu ya shiga duniya, ya gwagwarmara na rayuwa. Wannan shine me? Shine namiji. Shine laysal fata man yaqulu kana abi, innamal fata man yaqulu ha ana ba. Sai fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan aya shine saɓani da ya faru tsakanin annabawa da sahabbai. Abin da yake wajaba a gare mu shine wato mu shiru, mu kama bakin mu. Misali, abin da ya faru tsakanin Ali ibn Abi Talib da shi da Muawiya da su Aisha radiyallahu ta'ala anha, abin da ya fi cancanta shine mutum ya kama me? Ya kama bakinsa. Sabanin wasu wanda suke kukkutsawa, suke shishigi a kan abin da ya faru tsakanin sahabbai ko annabawa, wannan kuskure ne. Hatta khalifa wato Umar bin Abdul Aziz, a lokacin da aka masa wannan tambaya, kalman da ta fito cikin bakinsa sai yake cewa hadhihi dima'un tahara Allahu azza wa jalla suyufana minha fa nahnu nutahhiru alsinatana minha. Haka wato Umar bin Abdul Aziz ya ba da ansa. Saboda haka abin da ya faru tsakanin annabawa wato babu kyau mutum ya dinga kukutsawa a ciki, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin su, wato mu koyi kawai za mu dinga yi da su wajen ayyuka masu kyau. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan, wadda take ita ce fa'ida ta ƙarshe, wato ta abin na tabbatar da adalcin Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah ya ce wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ko ba za a tambaye ku ba, ko ba za a kama ku ba akan ayyukan da annabawan da suka gabace ku suka aikata, wato marasa kyau ko masu kyau, ba ku da alaka da su. Saboda haka wannan yana nuna adalcin Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يا معلم إبراهيم وآدم اللهم علمنا، ويا مفهم سليمان ومن عباس اللهم فهمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بارك لنا في هذه المجالس وبارك لنا في هذه الدروس واجعلها مقبولة لك يا الله. اللهم اجعلها نافعة لنا وللأمة الإسلامية. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أن تصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعيننا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متينا بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا يا الله. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا. ويا من توليت الصالحين اللهم تولي أمورنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اجعلنا من المعتوقين في هذا الشهر المبارك. اللهم اجعلنا من المعتوقين في هذا الشهر المبارك. اللهم اجعلنا من المعتوقين في هذا الشهر المبارك. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا خالصا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام راكعين، واحفظنا بالإسلام ساجدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بالإسلام خيرا فزد الخير على يديه، ومن أرادنا بالإسلام سوءا ومكرا فرد سوءه ومكره عليه. يا حي يا قيوم تقبل منا ولا ترد أيدينا صفرا ولا تردنا خائبين. وصل اللهم وسلم على النبي وصحبه وسلم.